Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne naku almajirinku Malam Isa na Kukumilmile. Layya ina ji sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku same shi a wurin kakanmu Annabi Ibrahim. Alakan layya da musulunci, ina ga akwai karatu ciki ƙwarai da gaske. Sabida in ka duba kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wurinsa aka ɗauko wannan batun layya game da haƙuri. Ka duba man Annabi Ismail, ka duba Annabi Ibrahim da shi kanshi Annabi Ismail, yanda rayuwan ya kasance kan haƙuri ne da tawakkali ga Allah. In ka duba yadda aka samu mafalki ne Annabi Ibrahim ya yi. Da Annabi Ibrahim ya yi mafalki, ya ce, "Inni ara fil manam azbahuk." Ya kira ɗan, yana ba shi labari cewa na gani a cikin mafalki azbahuk, Ubangiji ya umarce ni in yanka ka. Fanzur maza tara, ka duba mana ɗana, me ka gani cikin wannan abin? Ya ce, "If'al ma tu'marun." Ka ci gaba baba, ka aikata abin da aka umurce ka. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Da sannu za ka same ni cikin ikon Allah ina cikin masu haƙuri. Ka aikata abin da Ubangijinka ya umurce ka. Yaro ya yi haƙuri. Baban kuma ka duba karatun da ke cikin wannan fa, ɗa fa, ɗanka ka haife shi tilo ɗaya Allah ya baka. Duba shekaru na Ibrahim ya samu sama da 100, yana murna ya samu ɗa. Ashe babban jarabta ne. Da yanzu kai ka samu kuɗi, kai jarabtan ka nan, kuɗin da ka samu za ka fide abu ka yanka ma Allah. Sai ka ga mutum yana kasawa kan wannan abin. Yawancin na nan gashi da arziki, gata da arziki, wai bata yi aure ba, ita ba za ta yi yanka ba. Ko bai yi aure ba, shi matukan Allah ya fuwace ma kana da arziki, shekara lokacin ya kai, tabbas ne ka yi yanka tsakaninka da Allah. Ba shi ga shi na yi aure ko ban yi aure ba, a'a. In ba ka yi aure ba, Allah ya huwace maka kana arziki, in baka da shi ne kawai sai ka hakura. Wasu na nan ma bai da shi ma, ka ji ya je rance za shi ya karbo ga an kare. Ni na ga yawanci suna zuwa ana bin su, wani ya kai shekara 5 wai ana bin shi bashin rago ko sa da ya je ɗauko, fada ma ake yi a kai. To kaga wannan ya faɗi kanka, ba tilas ne in dai Allah ya fuwace maka arziki, kamata yi kai lan yankan. Kuma yankan Allah bai bar mu haka ba, ya nuna mu Annabi Muhammad wa irin dabbobi da ya kamata a yi wannan layyan da su, da rakumi, da sa, da rago, da akuya. Don idan ka samu rakumi, alhamdulillah. Ka samu sa, kamar da muke cewa shanu, muna cewa a shanu, mu dai haka muka saba faɗi shanu, sa kuma wuda yake nan shanu da yawa. Amma in ka samu sa ɗaya, alhamdulillah. Ka samu rago, alhamdulillah. Akuya kuma, alhamdulillah. Kuma ba kowane rakumi zaka je ka ɗauki ba, a'a. Ba kowane sa zaka je ka ɗauki ba, a'a. Ba kowane rago ko akuya zaka ɗauki ba. An ba mu tsari. Idan rakumi ne, rakumin da ya samu shekara 5 sama, kamar shekara ya riga ya samu shekara 5, amma shekara 4 ya samu, bai layya. Kai dai ka yanka dai kawai ka ci naman ka dai. Amma from in ya riga ya soma 5 zuwa sama duka yayi. Sa kuma ya samu shekara 2 zuwa sama yayi. Kasa ga haka bai dace ba. Rago kuma ya samu shekara 1 sama, akuya ma haka shekara 1 sama, duka yayi daidai kai layya da shi. Shi wannan abin ba a son a samu wani dabbobin wani illa daga jikinsu. So da yawa wani kafin shi ɗaya ko gurgu ne yana ɗingishi, kaga wani kuma in zai sai abin ma sai ya je ya duba wanda ya rame ba wani tsoka cikinsa sai ya je ya ɗauki. Kuma akwai sau da yawa kaga an je masu sa ko raguna ko abin nan, masu sai da wannan abin tumakin, suna su yi wani mark da ba mu lura wurin. Ana yin mark wani number 3, number 5 don a gane kamar yana cikin duka ba su layya. O inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah tsarkaken sarki ne, baya karɓan wani abu daga gun wani aiki sai wannan abin ya sarkaka.
Wallahi, Nana Aisha na ba mu labari, tana kwatanta muna irin rago da Annabi Muhammad ya yanka. Alhamdulillah. Ba kowane ciki haka ba ne. A'a, ya zama wani illa na tare da shi, kaho ya kare, wani galara, ko galara ne ma, kaka ba Allah haka nan. A'a, ba Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku kirga irin ni'imomin da Allah ya maka, wallahi ji Allah, wai ba mu iyawa. To ta yaya za ka ba Allah wani abu, kai ka duba wani abin da yake bai da kyau cikin rayuwa, ka dubi ka ba shi? A'a, bai dace ba. Batun wurin yanka, ba a son inda za ka je ka yi sallah, limamin wurin bai yi yanka ba, kai ka fara yin yankanka, bai dace ba. Ya zama limamin inda ka je ka yi sallah ya yi yanka, sannan kai ma ka zo ka yi naka yanka. Na'am, na gode. Wurin yankan ya kamata, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai in ka zo za ka yi yanka, shi annabin rahama ne, dukkan halittu duka baki ɗaya. Wai ka yi kokari ka wasa wukan, ka wasa wuka sosai, kana gagara mai ɗaya, biyu, uku no ya abin nan, kuma ka ce bismillahi, Allahu akbar. An fi son wannan dabban ya fuskanci gabas. Mace ma ta iya ta yi yanka, in dai yawanci na mata na da tausayi. In dai tana da karfin zuciya, ta iya ta yanka, ba laifi ba ne. Kai kuma namijin ka yanka, bismillahi, Allahu akbar. Yawanci kuma ana son ana iya jera ragunan, yawanci za a yanka, kaga an ajiye suna kallon juna, Annabi ya hana wannan. La'alla an ajiye su baya inda ba su ganin juna, ana yankawan ana gamawa, a je a ɗauko sabo a zo a yanka. A yi kokari ka wasa wukan ka yanka, ka raba naman. Kuma su diwa ajiya, idan ka ɗauko wani ya zo zai maka aikin naman, ka biya shi saboda Allah. In akwai wani kyauta ne ka iya ka bashi, sai ka bashi. Amma so da yawa sai mu ɗauki naman layya kuma muna biyan kuɗi, wannan da yawa ba su kuɗi. Sai a yanka wani cikin naman a doki a basu, wai maimakon aikin su kenan. A'a, bari ya zo ya cajin ka, ku yi jinga, nawa za ka karbe ni, na karbe kaza, a'a, rage min kaza, dace ka biya shi. In za shi wani kyauta ka iya ka bashi. Ka gama, ka yanka naman, ana son naman. Akwai wani wasu da yawa suna fatawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ka a boye nama, kowa ya fito da nama. Ya taba faruwa zamanin Annabi Muhammad. Wannan shekaran an yi yunwa ne. Wallahi sahabai an ji jiki, an fito yaki ba abinci ba komai, ga yunwa. Sai Annabi ya bada kashedi, kada wani ya ajiye nama, a fito da naman duka. Aka fito da nama. To amma wani shekaran da ya zo sai Annabi ce yanzu dai mun wadatu, ka iya ka ci wani, ka bada sadaka, ka rage kuma ka ajiye wani kana ci. Amma shi wasu ka doki wannan fatawan har wa yau suna aiki da shi. A'a, ba haka yake ba. Ka naman ka ajiye wani, ka kasa shi kashi uku, kai da danginka kuna da kaso. Sa'annan ‘yan wayenka da ke kusa da kai nisa ma ana ba da sadaka, ana ba da kyauta ciki. Musulmi ya samu sadaka, ya samu kyauta. Har nama Annabi ya ce mu suna kusa da mu, mu kyautata mu ba su. Mu yi kokari kada wanga abu kai kadai ka tara, ka ce kamar a'a, kai kai abinka. A'a, na Allah ne. Allah shi ke da naman duka, yanda Allah ke so haka za a yi shi. Shi yasa mu mai da hankali kan irin wannan wani ababa. Wa huwa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kai kana ganin wani abin ganin nan ga ba komai bane, to gun Allah zai iya bata maka wannan layyin nan naka. Shi yasa mu mai da hankali. Yanzu an gama, kayi yanka, an gama, an ajiye. Ya kamata ana bukatan tsafta ne, a tsaftace naman da kanshi, sa'annan a tsaftace ainihin wurin da aka yi wannan yankan. Wannan ne muka rasa. So da yawa kaga cikin kashi 100 da kyar za ka samu kashi 10 in ka ta yawo kana abin nan. Wannan abin yana damun musulmai kwarai da gaske. Kamata ya mai da hankali wurin tsaftan nan. Ya kamata kwano su yi yawa wurin nan. Wanga ya kamata ya shiga nan, wan ya shiga nan, komi a samu murfi. Yana da wuya ga an zo an gama wannan aiki, kaga ga nama nan an rufe. Kudan kuma Annabi Muhammad ya muna magana game da zancen batun kuda. Suna da cuta cikinsu kwarai da gaske, amma ka duba aka za a bar shi. Wasu ma na nan ma da an gama ka ana rataya shi ne.
Ba son shi haka nan. A yi a wani ya kai har gari ma ya waye kai. Kuda na bi, wasu ababa na bi. Ka dai ka ɗauki ciwo kuma ka kara kuma shine inda matsalan yake kenan. Shi sa mu yi ƙoƙari wurin tsaftan dai an gama a wanke ruwa, ya kamata ruwa na yawa wurin nan. Ya kamata muna nan mu da ruwa ranan ne a yi ƙoƙari a yi tanadi. So da yawa kaga ana kulle pipe. Mu yi wannan abin nan. Mu haka nan ga haka ya yi wuya ka samu kwana 3 akwai ruwa. To tun da ka san hakan ne sai a yi tanadi. In an kura za a dibo ne, kun san adadin irin ruwan da za a bata, an kura ne guda 5 ne, 10 ne, yadda za a yi amfani da shi da a yi ƙoƙari ruwa yayi yawa wurin. Don an zo an kulle ruwa, ku zo ku rasa wanda za ku samu ku wanke, a bar shi haka nan. Wani ma kai shugaba ne, ya kamata ka saya in an fara, yadda za a fara, inda aka kai, inda aka fara, inda aka kai, inda za a duka a gama komai. Don kai shugaba kana wurin ana iya yin wani abu, amma shi da an riga an yi ga an gama shi kenan ya wuce, an bar ma yara. In ka duba wurin kuma gashin kafa da kai da wasu ababa yana da ban takaici. Yawanci muna nuna ce muna ma irin wani kona wanda ake yin nan ma shi ma yana kawo mana cuta. Kaga a sa hayakin ga wani lokaci a nan ga wurin mu ga wasu sun sa wuta haka har waya ya kama da wuta yana ta balbal da aka zo. To irin wannan ya kamata a duba a kiyaye wurin gashin nan, a duba ana yi ana wankewa, ka wanke komai gwanin ban sha'awa. Kai shugaban ka saya ga kaman komai yayi daidai sannan ka bar wurin. Kai da ke da niyyan za ka yi layya ko ke da ke da niyyan za ki yi layya, ba ki fidda akaifanki gashi ko baba wani jikinka duka ba ka taba wani gashi. Wanda zai layya kenan, mu ji da kyau, ba wai kowa ba. Kai da ke da niyyan za ka yi layya ko ke da ke niyyan za ki yi layya, ba ki taba gashi cikin jikinki sauran wannan kwanuka 10 nan, Zulhajjin nan, sauran kwanuka 10 nan, ba wani kwanuka 10 da Allah ya daraja a nan duniya kamar wayannan kwanuka 10 nan. Isa ka mai da hankali, ka san babban alheri ne da Allah ya maka. Shine Allah ya ce mana wal fajr. Allah ya yi rantsuwa ne. Kwanukan 10 ga da ke zuwa mana gafa, ka san yana da muhimmanci duk abin da za ka yi ka sa ikhlasi don ka samu babban alheri. Allah rantsuwa ya yi, maganar shi duka gaskiya ne, amma kuma shi ya rantsuwa da lokaci na alfijiri, ya ce wa layalin ashir, da kwanuka 10 ga da ke zuwa. Ka ce kwanuka, ya ce a to ai Lailatul Qadr a shi dare ne. Wannan rana daga safe har zuwa yamma babu wani kwanuka da ya kai su. Isa alherin da ke ci har da za a yi sallah. To mu ƙoƙari alheri. Wasu ma sun ce ana iya yin azumi, amma ranar alfahari annabi Muhammad yayi magana batun azumi. Amma aka ce duk wani aikin alheri da ka sani, ai azumi muna cikin aikin alheri. Yasa wasu na dokan kwanuka 10 ma su yi azumi har zuwa ranar arfan. Amma ba an ce maka dole ka yi azumi ba. In ka yi kaman ka iya ka yi, ka zabi kwana 3 ne, kwana 2 ne, ranar Arfa dai ka yi ƙoƙari a same kai ma ka yi azumi, saboda ladan da ke ciki mu duka sai mu samu ya mana alheri insha Allah.